أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tahi aya kan izu 40 cif cif. Mun kammala izu 40 kenan a wannan tafsirin da muke na safe. Za mu tahi izu na 40, aya ta 36, a 46. Wala tujadilu ahlal kitabi. Wala tujadilu, kada ku yi jayayya, kada ku yi musu da tsakaninku da Yahudu da Nasara, ba musu, ba za ku yi musun addini ba. Kai idan suka ce maka kaza ne baka sani ba, sai ka je ka ƙaryata, kuma ka ƙaryata ayar Allah baka sani ba, ko ka gaskata kuma ka gaskata zancen banza, ko tunda su littafinsu ba a bambance tsakanin ayar Allah da herhi ba, ko su haka suke zuba shi, ba za a bambance, ko fastan ma bai san ayar Allah, wannan ayar Allah ce, wannan ba ayar Allah ba ce. Sun ci kurkuɗa shi, sun hautsina shi, ko? Da haka sai ka je ka ƙaryata gaskiya ko ka gaskata ƙarya. Da haka Annabi sallama ya hana mu mu gaskata su, ya hana mu mu ƙaryata su. To amma akwai magana guda uku a nan. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku jayayya da ahlal kitabi, ma'ana kada wajen kiransu zuwa ga addini, kada ku kausasa lafazi, a'a ku kyautata lafazin. Illa billati hiya ahsan din kenan, sai da hanya mafi kyau za ku kira su zuwa ga addini, banda musu da jayayya cewa annabinmu ya fi naku. A'a, duk ba wannan ake buƙata ba. Idan za ku yi jayayya akan ka kira su zuwa ga musulunci, to ka yi jayayya ta hanya mai kyau. Wannan shine ra'ayin Ibn Jarir a wannan, a farko kenan, shine ra'ayin Ibn Jarir. Ma'ana kada ku yi wajen kiransu, udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, wajen kiransu zuwa ga addini kada a kausasa musu lafazi, abu a hankali, abu a sannu, a yi kyakkyawar magana. Idan sun faɗi sharri, ku kuma ya ku faɗi alkhairi. Amma illal ladzina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka zalunci kansu daga cikinsu, suka kafe akan Yahudancin ko Kiristancin, sannan kuma suka ƙi biyan jizya, sannan kuma suka ce suna daidai da su yaƙe ku, to ku yaƙe su.
Da haka waɗanda za a yaƙa su ne wanda suka kafe akan addininsu, suka ce kuma za su bar musulmi su zauna lafiya ba. Shine wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Yace kada ku yi jayayya da Yahudu da Nasara sai ta hanya mafi kyawu. Mana in sun faɗa alkhairi ku faɗa alkhairi, in sun faɗi sharri ku kuma ku faɗa alkhairi, kar ku biye musu wajen wannan sharri. Illa alladhina zalamu, sai waɗanda suka zalunci kansu, to wannan ya halatta a yaƙe su. Don haka wannan ayar kenan tana nan da ranta da lafiyarta har yanzu. Amma wasu suka ce a'a, tana da ran ba ta da lafiya saboda an soke ta da ayar yaƙi. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Suka ce wannan ayar a soke take, wala tujadilu an soke ta, illa alladhina zalamu an soke ta, amma malamai suka ce ba soke ta ba. Da haka abinda malamai suka fi karkata a kansa, kamar yadda Ibn Jarir ya fi karkata a kansa shi ma, shine illal ladhina zalamu, ma'ana wanda suka zalunci kansu, suka kafe akan addinin su, kuma suka ce ba za su bari ku zauna lafiya ba, ba su biya jizya ba, ba za su bar ku ku zauna lafiya ba, to ku yaƙe su. Idan kuka zo jayayyar da su, idan suka faɗa muku wani abu suka ce a littafinsu suka samu, to ku ɗin wa ƙulu ku ce amanna, mu mun yi imani, billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar muku, wa unzila aka saukar mana, billazi unzila ilaina, abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, ko mun imani da abin da aka saukar muku. Kaga shi kenan ka ba da amsa. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, to kai kuma sai ka ce a'a, kai baka karyata ba, amma kai ka yi imani da abin da aka saukar alƙur'ani kenan, kuma ka yi imani da abin da aka saukar musu a Taura da Injila kenan. Kaga shi kenan, in wannan karatun yana ciki ka yi imani da shi, in baya ciki ko baka yi imani da shi ba. Wa ilahuna wa ilahukum wahid wahidun, Ubangijinmu da Ubangijinku duk ɗaya ne, Ubangijinmu da ku guda ɗaya ne, Allah shine ɗaya tak. Wa nahnu lahu muslimun, mu masu mai ƙauya ne gare shi, masu mai ƙauya ne ga Ubangijinmu, ba ma bijirewa Ubangiji. Wa kazalika, Allah ya ce kamar haka ne, anzalna ilaikal kitaba, muka saukar maka littafi. Anzalna ilaikal kitaba fallazina amanu, fallazina atainahumul kitaba, waɗanda suka yi imani aka ba su littafi, yu'minuna bihi, shine fallazina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, sun yi imani da shi. Wa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan, mai yu'minu bihi, akwai wanda suka yi imani da shi.
Wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ne yake jayayya da ayoyinmu ba, illal kafiruna, sai kafirai su suke ja da ayar Allah ko? Da haka waɗanda suka yi imani daga cikin Yahudu Nasara sun yadda da abin da suka tarar a Alƙur'ani, a littafinsu, cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana, sannan shi ne cikamakin annabawa. To sun ji sun gani kuma sun musulunta. Wanda kuma suka ƙi ƙasa ƙasa suna nan ba su musulunta ba. Sai Allah ya ce, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Da can kafin a saukar ma littafi baka karanta wani littafi, baka rubutawa, baka karantawa. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab, ce baka kafin saukar Alkur'ani baka taɓa karanta wani littafi ba. Annabi bai taɓa karanta littafi ba. Wala takhutuhu bi yaminika, ko baka ɗauka ka zana shi da hannunka ba, baka rubuta da hannunka ba. Wala takhutuhu bi yaminika. Malamai suka ce kaga kenan magana ta gaskiya shine da dama ake rubutu ko? Tunda Allah ya ce wala takhutuhu bi yaminika, bai kamata ka sabar wa kanka rubutu da hagun ba. To wannan sai Allah ya ce idan da a ce ka taɓa kana iya karantawa kuma kana iya rubutawa, idan da a ce haka ta faru, lartabal mubtiluna, da ɓata gari sun yi shakka, sun kawo suka a cikin Alƙur'ani, sun ce ai karantawa yayi ya gano ko kuma rubutawa yayi. To Allah maɗaukakin sarki da yake so ya tsare wannan addini sai ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi, mu'jiza ce. Kai yanzu aka ce maka ummi, kaga an gama bakar magana ko? Ummi shine wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban ko indahu fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat. To kaga a nan an ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, kuma alladhi yajidunahu maktuban indahum. Kaga in Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama ummi ba, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, to Yahudu da Nasara ba za su yarda da shi ba. Saboda a littafinsu an ce wannan annabin ƙarshen zamanin fa ummi ne, ba shi da malami a doron duniya, ba shi da mai koya mar. To kuma suka zo suka tarar ai an koya mar, to kaga ba su imani ba kenan ko? An samu suka a cikin Injila, a cikin Attaura an ce annabiyil ummi, shi annabin da zai zo na ƙarshen zamani ba shi da malami, ba a koya mar karatu ba, ba a koya mar rubutu ba, babu wanda ya koya mar rubutu ba, wanda ya koya mar karatu. To ita ce mu'ujizar ke. An gane? Da a ce ya taɓa rubutawa, da Yahudu da Nasara ya su ce ba su yadda ba, a Taura bai iya rubutu ba, ya iya. Hisa akwai wani hadisi da malamai suka yi, suka baje kolinsu a kansa. Wato hadisin ya ci karo da wannan ayar ne.
A faɗar wasu malaman, wasu malaman kuma suka ce bai ci karo ba. Hadisin da aka zo sulhun Hudaybiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Ali bin Abi Talib ya rubuta haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullah, ce wannan shine abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Rasulallah yayi yarjejeniya da mutanen Makka cewa ba zai shiga Makka yanzu ba, amma shekara mai zuwa zai shiga. He Suhailu bin Amr ya ce a'a, ai da kai annabi ne ba za mu yaƙe ka ba, da haka ba za a sa Muhammadun Rasulullah ba, sai da a sa Muhammad bin Abdullah, muhi muka sani, in ji kafirai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali bin Abi Talib, sa hannu ka goge Rasulallah ɗin, tsawon hannu ka goge. Sai ce ya Rasulallah, baƙi ne ba, amma ni ba zan iya goge ka ba, ba zan iya goge Rasulallah ba, ba zan iya gogewa ba. Hedan ne ya zuga su cewa a goge Rasulallah ɗin, don yana tunanin cewa annabi ba zai yadda ba, na haka he rigima ta ɓarke, haka ya fi so. Ai kaman fasta ce yanzu wannan, ba haka ba ne, a kan fasta ya ga ana ta doke-doke ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an bai takardar bai san inda zai ga rubutun ba, saboda bai taɓa karantawa bai taɓa rubutawa ba. Sai ya ce nuna min inda gurin yake, ina Rasulallah ɗin take. Sai ya ce ga inda take. Sai Annabi ya ɗauki wani abu sai ya goge gurin. Kaga yadda aka nuna marko? To amma kuma sai a ruwayar sai ya ɗau alƙalami sai ya rubuta bin Abdullah, ya soke Rasulullah ya sa ɗan Abdullahi. Don haka sai Abul Walid al-Baji ya ce wannan rubutawar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, me za a ɗauke ta? Don maganar da ya yi ta tada hazo a lokacin Abul Walid al-Baji al-Andalasi. To amma Ƙurɗabi ya ce abinda ya kamata a fahimci Ƙadi Abul Walid da Ibn Kathir ma abinda suka faɗa shine abinda ya ce rubutun nasa ya zama mu'ujiza, ko bai san harufan ba, bai san yadda zai rubuta ba, amma yau sai Allah ya bashi dama sai in rubuta, ya goge Rasulallah sai in rubuta Ibn Abdullah. An gane ko? To suka ce wannan ya ci karo da wannan ayar. Har akwai wanda suke kafirta mutane ma in suka ce annabi ya yi rubutu da hannunsa. Sai su ce duk wanda ya ce annabi ya yi rubutu da hannu kafiri ne. Tunda Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtiluna. To wanda ya ce annabi ya rubutu da hannunsa ya karyata alqur'ani. Suka to a wata ruwayar ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce wani ya rubuta, amma dai malamai sun ce abin da za a ɗauka shi ne mu'ujiza ce. Bai taɓa rubutawa ba, ba a koya mara yadda ake rubutu ba, a koya mara yadda ake karantawa ba, amma ya zo ya yi rubutun da kansa. To kaga Annabi sallallahu alaihi ya goge Rasulallah saboda masalaha, ya san cewa wannan masalaha za ta bankaɗo wata matsala ta magance ta. Shine bayan an yi an gama kuma sai abin ya zama riba ce ga musulmai.
Tunda mutane da yawa daga baya sun musulunta, suka fice daga Maka, suka yi nasu guri da kansu. Larabawan suka ce Annabi sallama ya haɗe su, ba sa buƙatar su. Ba sai mun ja doguwan mun ja kissar ba don tana da tsayi. To da haka Annabi sallallahu bai taɓa rubutawa ba, bai taɓa karantawa ba, amma gahi yau a ranar Hudaybiya ya kama ya rubuta Ibn Abdullah. Bal huwa ayatun, shi ya ce a'a, shi alqur'ani aya ce, ayoyi ne bayyanatun bayyananu, fi sudurin ladhina utul ilma, a ƙirjin waɗanda aka ba wa littafi. Sai Ibn Jarir at-Tabari ya ce bal huwa ayatun bayyanatun fi sudurin ladhina utul ilma. Ce wasu malaman suka ce a ana nufin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake a rubuce a littafi da kuma ƙirjin waɗanda aka ba wa Yahudu da Nasara, sun sani sarai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshen zamani, amma ba su imani ba. Wasu kuma suka ce a bal huwa ana nufin Alƙur'ani aya ce bayyananniya a ƙirjin waɗanda aka ba su ilimi, shine muminai kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin Yahudawa. Wa ma ya jahadu bi ayatina, ba kowa ne zai yi jayayya da ayoyinmu ba, illa zalimuna, sai azzalimai wanda suka zalunci kansu. Sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.